Shugaban dattawa na jam'iyyar APC, Alhaji Lawal Abubakar Makaman Kaura.
This is to formally announce the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, is in company of His Excellency on the entourage as another former governor of the state, Alhaji Mahmud Ali Shinkafi, Dallatun Zamfara. And the entourage of Senator Sahabi Ya'u Danmadamin Kauran Namoda, Senator Kabiru Garba Marafa, Honorable Senator Lawal Hassan Anka,
Babura. Muna sanar da isowar Professor Sa'id Ahmad Babura. Jam'iyya ta ƙasa dole sai ta tura domin gabatar da su a wannan jiha tamu mai albarka.
Wace riga mai da
Ƙasa yana ƙarƙashin su gan shi. Bayan shi na wanda shi ma memba ne a wannan wuri. Da wannan za a Your Excellency, honor to fulfill all the guidelines, the leader of the
To formally
Kowa ya zauna inda yake. Mai girma gwamna.
Keep going, keep going. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Jama'a, keep going, keep going, keep going.
Wannan Bukkuyum ne, Your Excellency. Ke ne na Bukkuyum Local Government. Duka Bukkuyum. Na Birnin Magaji. Ga delegate na Birnin Magaji Local Government.
Keep going, keep going, keep going. Jama'a, keep going.
Daga Birnin Magaji sai Bungudu. Ga delegate na local government. Mai girma gwamna yana gaisa. Ina bari ya gaisa da su kamar da a ba su domin su gaisa da waɗannan shugabanni na Bungudu. Daga bisani ce karamar mulki ta gaba wadda ita ce ta gudu.
Ike kawai.
Yanzu an zo rumfa ta government da kuma ta Gusau. Yanzu mun kawo Gusau. Muna Gusau ne.
So mu je mana, be fast.
Wanda ya wuce Gusau akwai ƙaramin
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je kai.
Mu
je, mu je, mu je, mu je, mu je, waya. Tsaya inda yake, kowa tsaya inda yake, kowa tsaya inda yake. A tsaya inda ake, a tsaya. A tsaya, a tsaya, a tsaya, kowa tsaya inda yake. Kowa tsaya inda yake. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je, mu je. Kare, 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 kare. Mu je, mu je.
Gwamna, a riƙe mana Musa Yusuf Amana. A riƙe mana Musa Yusuf Amana. Yawwa. Musa Yusuf na muna.
Zurmi ne las, ga hanya nan, ga hanya nan. Zurmi ne las. Shatima ga Shatima. Shatima ga Shatima.
Faɗa babu cewa bai yadda ba ko an ƙware ni ko wannan kaɗai mun diba delegate 730 da kai da mai girma tsohon gwamna da dukkan shugabanni.
Ya mai girma sa'ibinmu Shatiman Mafara Dr. Abdulaziz Yari, ya mai girma Mahmud Aliyu Shinkafi, jawabi na kacankan ya ta'allaka ga abu uku. Na farko, Allah muke wa godiya madaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci, kuma ya ban mu raye, ya gwada mana rana ta farin ciki. Bahaushe yakan ce ko tuna bara bai ji daɗin bana ba, to bana ta canza. Wanda ya tuna bara ya tuna bara ne don bana yake jin daɗinta. Mai girma gwamna, ga bara, bariya da wancan lokacin da ya wuce, sanin kowa ne irin yanayin da APC ta samu kanta, wanda yake an samu budurwa ana son aurenta wajen mazaje guda takwas. Mazajen nan irin Sanin Jaji, irin Mansur Ɗan Ali, irin Dallatun Shinkafi, irin Sagir Hamida, irin Kabiru Marafa da kuma irin Kogunan Gusau. Suka bi wannan budurwa suna ta neman aurenta. Allah madaukakin sarki bai nemi su aure ta ba, Dr. Bello ya aure ta. To jama'a, abin farin ciki a yau, duk mazajen nan da ka bi budurwan nan yau ga sunan sun haɗu gaba ɗayansu. Sun ce wannan budurwa sun yadda ma mutum guda ya aure ta. Jama'a, mu yi godiya ga Allah, alhamdulillah. Jama'a, bara da muka jiya, ai mun tuno da shi, yau ga bana Allah ya gwada muna mu'ujiza tai da matsayi ne da zaman shi mai iko. Muna godiya ga Allah, ya Allah, da muka ga rayuwarmu a yau da huskokin mutanen da muke gani a nan. Kowa ya sani Abdulaziz Yari da Dr. Bello aminan juna ne, tare suka ci suna sha suna majalisa wuri ɗaya, babu abin da ba su. Allah, muna godiya gare ka, yau ga sunan ana son juna ana taɓewa domin dama su burin su jihar Zamfara. Muna addu'a wannan soyayya da danƙon zumunci da Allah ya haɗa shi, ya Allah ka sa aljanna ana tare, ya kawar mana da shaitan. Yau ga mai APGA, yau ga Abdulaziz Yari ana taɓewa. Yau ga Ahmed Sani Yariman Bakura yana kan hanya, ya bugo waya wajen sau bakwai, yanzu ya kusa kaiwa Mafara. Yana nan tafe kuma zai zo wannan domin albarkaci wannan zaɓe. Wannan nasara ce daga Allah kuma babban farin ciki ne gare mu. Sauran al'umma duk da aka haɗe yau ga mu mun zo mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan godiya ta biyu kenan da muka wa Allah madaukakin sarki, kuma muna addu'a Allah ya gwada mana ran da muka kai amarya cikin ɗakin. Jawabi na na biyu, mai girma gwamna, ina so in tsokaci a wajen delegate. Delegate, yau ga mu ga ku mun zo wajen ku. Wane ne za a zaɓa? Wannan wanda za a zaɓa shi ne Dr. Bello Matawallen Maradun. Ya yi takarar ciyaman na ƙaramar hukuma. Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi kwamishina shekara 4. Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi ɗan majalisar tarayya sau uku. Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi takarar gwamna ɗaya, ya yi takarar gwamna na biyu. Ya ga shi Allah ya ba shi a gwamna. To da Allah ya ba shi gwamna, waiwaye adon tahiya. Da Allah ya ba shi gwamna, ya yi jiha tai? Na farko, Ɓangaren raya ɗan adam, yau a cikin Najeriya shi ne a gwamnan da aka SA da SSA 2,500 domin a taimaki al'umma su samu cefane a gidajensu. Mai girma gwamna a ɓangaren addini yana nan a sirrance, yana ta masallatai, yana ta yin makarantu, wai ma ya ce kada a faɗi. Muna cewa mai girma gwamna, al'amarin addini kana yi ne don kwaɗaita ma wani, don wani gani ya koya. Duk wanda ke ɓangaren ma'aikata addini bai iya iyaka ce ma abubuwan da ayyukan da mai girma gwamna ka yi fuskar addini, tun ba ga gina majalisar malamai ba. Kullum malamai suna nan suna ba da shawarwari zuwa gare shi da za a ɗaukaka al'amari na addini. Ɓangaren ilimi, idan ka je primary board ka samu record, record zai gwada maka an gina makarantu fiye da 2,500, kuma an raya wasu, wato renovation na makarantu fiye da 1,200. Na uku, ɓangaren kiwon lafiya, mai girma gwamna babu mazaɓar da bai kai asibiti ba, ba mazaɓar da bai kai magani ba. Yanzu likitoci da ma'aikata ga sunan an tace an ɗauka, ana batun watsa su. Ga ababen hawa nan za a haɗa zuwa ga wannan asibitota. Kowa ya san matsalar jihar Zamfara ɓangaren al'amari na tsaro. Yau shekara 3, alhamdulillah, mutumin Shinkahi zai bar garin nan zuwa Shinkahi 10 na dare. Haka ma mutumin Gumi, haka ma mutumin Mafara, haka ma mutumin Bakura. Dukkan matsalolin da aka samo ake a kansu akan tsaro, alhamdulillah, fiye da kashi 70 yanzu al'amarin tsaro ya fara kauwa, kuma al'umma sun fara natsuwa, suna samun ta yadda al'amuran su na yau da kullum. Wannan ya ta'allaka ga irin jajircewar mai girma gwamna. Ya sai motoci 200 zuwa ga mutanen tsaro, ya sai babura fiye da 1000, ya ɗaukar ma'aikatan nan na tsaro alƙawuran ɗaukar lalurorinsu na yau da kullum, ya gina musu gidaje, ya haɗa sarakuna da su, ya ce a je a bi tsaro a zauna lafiya don talaka ya kwana da ƙarshe. A ce a wannan ɓangaren, wannan wanda muke tunanin zaɓe yau, ko wannan ɗaya ya isa mu zaɓe shi. Al'umma ta delegate, duk Najeriya babu jihar da babu hilin jirgin sama, amma yau in ban da jihar Zamfara, ga hilin jirgin sama nan, aiki ya kai 60%, wanda ke bi iznillahi ta'ala ba ɗora haka a filin jirgin sama garin Gusau alhazai za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne. Mai girma gwamna ya shiga garin Gusau lungu-lungu, ya yanka hanyoyi tun daga nan har zuwa Kano ma, har zuwa Koko da dukkan ɓangarorin wannan jiha, ɓangaren hanyoyi na motoci. Mai girma gwamna ya raya dukiyoyin gwamnati, ya yi gina gidan gwamnatin jihar Zamfara, ya gina gidan gwamnatin jihar Kaduna, ya gina gidan gwamnati na hedikwatar mu Abuja. Al'amuran karamcin martabar gwamnati ya yi to ya dawo ma ita ta dawo a cikin jihar Zamfara. Jama'a, wannan ɗan adam da Allah ya ba wannan iko, cikin ana cikin al'amuran tsaro, bai kwanta ba ya yi bacci, Allah ya ba shi iko irin wannan ayyuka. Ashe idan muka zo yau muka zaɓe shi, bi iznillahi ta'ala ya ci gaba, shekara 4 da rabi nan gaba, Allah ɗaya san da Zamfara za ta zama. Don haka ga Dr. Bello nan, ga ku delegate, ku san da cewa bi iznillahi ta'ala bawan Allah nan da za a zaɓa yau ba za a zaɓi tumun dare ba, wanda zai gwada ya gani ya kamata a bashi ya ci gaba. Bayani na na ƙarshe, al'amari na siyasa. Siyasa ta haɗa mu nan yau, ga Dr. Bello Matawallen Maradun yana takara ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kuma na faɗi background ɗin siyasa ta tun daga farko har zuwa yau shekara 28. Ashe kaga idan ana neman professor na siyasa, duk wanda ya biyo wannan hanyoyi tun daga farko har ƙarshe, da ƙaramar hukuma ya zo local government, a matsayin ƙaramar hukuma ya zo jiha ya san matsalar jiha, ya je national ya san matsalar national, ya dawo kuma ya yi jiha, ya riƙa jiha shekara 4. Ashe idan ana zaman siyasa, In an same shi an gama. To ina kira gare ku, daga ku har al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, kada ku yarda da ɗan barandan siyasa wanda zai zamantowa shi buri ne mukami, yana can kwance a Abuja ko Kaduna ko a Amerika, ya dawo nan ya ce wai mu kaji ne, zai bi hatsi ya watsa mana. To wallahi kan mage ya waye. Mu wanda ya san jihar mu, ka san jihar mu, ka bacci ka bai yin bacci a cikin jihar mu, to mu shi a ɗan takarar mu, shi a gwamnan. Dr. Bello Matawallen Maradun, in ka ga ya bar Zamfara, to abin da aka kira shi a Abuja, ya kwana 30, ya kwana 40. Don haka ina kira ga dukkan 'yan siyasar jihar Zamfara, a dawo a zaɓi mutum, a zaɓi jam'iyya. Wanda abun zaɓe Dr. Bello, kayan mun gani. Muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka kwarjini, ya ƙara maka ƙwaƙwalwar da za a kai ka ga cewa ka taimaki wannan jiha. Ga aminanka nan tare da kai yanzu, sun zo da kai, sun yi alkawarin za su riƙa maka aiki. Hannu ɗaya bai ɗaukar tanka. Muna musu maraba, muna godiya ga Allah da ya gwada mana haɗo. Mun yarda da haɗo ku, mun ji daɗin haɗo ku, mun yi alkawari bi iznillahi ta'ala, duk wani shaidan da ka son shiga tsakanin ku, mu kuma sai da kare mu ya kare. Da yake babu lokaci, mun sani zaɓe aka zo, ɗan uwa na delegate, wannan zaɓe da za a yi, kamar yadda aka yi bayani, ko wani mai zaɓe zai bi bayan akwatin local government ɗin shi, za a ba shi takarda ya cika ya zaɓi ɗan takararmu. Kuma kun san ɗan takararmu dama shi ne Dr. Bello Matawallen Maradun. Ina godiya ga Allah da ya ba mu wannan lokaci kuma ya gwada mana yau ga shi rana mai haske mai farin ciki. Kuma ina addu'a Allah ka samu wannan zaɓe lahiya mu ƙare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Domin ganin wannan taro da ake yi na tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Zamfara, matakin delegate na local government 14 su wannan wuri, mutum 735 duka suna a wannan wuri. Idan kuka zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah ba mu nasara, Allah ya sa ya wannan taro lafiya, kuma Allah ya sa a kare lafiya. Nasarorin da muka samu a wannan jiha, Allah ya nuna yana tare da jihar Zamfara, domin ya haɗa kan waɗannan manya-manyan shugabanninmu, waɗanda mutane da dama suna mamakin yadda wani al'amari ya kasance. To ku sani cewa ba mai wannan yin wani al'amari sai Allah. Allah shi kaɗai ka yi haka, kuma ya yi haka, kuma Allah mun gode maka. Allah ka sa wannan zumunci da aka ƙulla ya ɗore har abada. Allah ya sa ya zama sanadiyar samun zaman lafiya cikakke a cikin jihar Zamfara. Allah ya ba jam'iyyar APC nasarar cin zaɓe tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har kansila bi iznillahi ta'ala. Muna godiya ƙwarai ga daga dukkan baƙi da suka zo a wannan wuri. Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah sa ya taro ya ƙare lafiya. Ina tare da wani babban bayani. Akwai wani babban ƙanin mu, Alhaji Abdulmalik Garba Gajam, wanda wasu ba sani ba, shi ya sai fom na takarar gwamna. Kuma kamar yadda kuka san, wannan jam'iyya mai mutuntawa ce, mai dibawa ce. Yau a wannan rana ya janye takarar shi bisa ga wasu dalilai wanda za ku jiya daga bakin shi. Bismillah.
Allah maɗaukakin sarki da ya bani wannan dama da wannan iko na in tsaya akan wannan mumbari. Tabbas ni'ima ce ta Allah maɗaukakin sarki, kuma ba mai iya yin ta sai Allah maɗaukakin sarki. Ba zan shiga cikin jawabi na ba sai na yi jinjina ga Your Excellency. Duk wanda yake musulmi mumini ya san Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani mai girma. Yake cewa: "Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya ci gaba da cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Allah maɗaukakin ya umurce mu da cewa mu ji tsoron Allah mu muminai, kada mu kuskura mu mutu face muna musulmai, sannan mu yi riko da Allah ga baki ɗaya. A wani guri ya ƙara ce muna, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku yi jayayya, kada ku farrake sai ƙarfinku ya gushe. Al'ummar jihar Zamfara, ku shaida, nauyin farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya azama His Excellency, to ya saukar da shi na haɗin kan al'umma. Abun da yake gabanmu yanzu shine nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza muna mu shugabanni mu sauke shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna wannan fati mai albarka shekara sama da 20 da suka wuce. Aka fara daga APP, ANPP har wa zuwa APC. Duk wanda ya ji wannan hankalin shi yana kwantawa, saboda aƙida ce aka zo da ita ta addini da al'umma. Idan duk shugaban da ya riƙe Allah kuma ya taimaki addinin shi, Allah Maɗaukakin Sarki yana saka hannun shi ya mashi jagoranci. Your Excellency, ka fara, ka haɗa kanunmu, yanzu kuma wanzar da ayyukan talakawa ne a gabanmu. Jihar Zamfara mun san ko akwai wani fati, to bayan APC yake. Saboda haka al'umma za a mai da hankali a kai. Your Excellency, mata da yara sun saba da asibiti da magani kyauta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan gwamnati ta ci gaba da tabbatar da wannan al'amari. Malamanmu da limamanmu suna da rauni da yawa. Your Excellency, an san wannan fati mai albarka mai kulawa ne ga addini da al'ummar da suke jagorancin addini. Your Excellency, matasa ne a cikin fati. Ga jajirtaccen ciyaman da aka zaɓa na fati. A ba su dama a taimaka masu su isar da saƙon alkhairi zuwa ga al'umma. Al'ummar jihar Zamfara, matasa 'yan uwanku, muna cikin wannan tafiya. Kuma tsakaninmu da Allah ba saboda wata manufa ba sai don alkhairinmu, mu samu makaranta, mu samu abun yi, mu samu tabbatuwa da ƙafafuwanmu. Bisa ga maslahar fati da ɗa'a ga mahaifa da shugabanninmu da jagoranci da shawarwari na matasa, ina sanar da al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya a yau na aje takarata saboda goyon bayan gaskiya. Waɗanda ba su sani ba, yau ni ne Abdulmalik Abubakar Garba Gajam. Ina godiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Matawalle, your deputy Alhaji Hassan Mohammed Nasiha Matawalle, your deputy Alhaji Hassan Mohammed Nasiha faɗa abubuwa na alheri na Gwamna Matawalle, gwamnan mu na Zamfara, ba sai na sake biyawa ba. Deputy Governor kuma chairman, shiri ya yi kyau na wannan venue, Allah ya ba mu nasara. Kuma ina jinjina ma wannan ɗa namu wanda shi ne kawai fito, kuma alhamdulillah ya gane, ya bari ya yi magana mai kyau yanzu. Abdulmalik Gajam, Allah ya ba albarka. Allah ya baka nasara nan gaba. Matashi ne kai, shekara huɗu, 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 ko ai huɗu so 10 kana iya zama ka tafiya ta rana. Allah ya taimake ka, ya taimake mu gabaki ɗaya. An yi magana da chairman ya yi magana irin taimako da shi Gwamna Matawalle ke yi, irin SSA da DG an yi wajen 2005. Yana gaya maku irin karamci da son kyauta ta Gwamna Matawalle ba karama ce ba. In ya samu dama zai yi abin da ya yi haka. Saboda kun san ko da aka fara wannan gwamnati Kamar gwamnati ce ta 2009 muka samu meltdown, aka samu ƙarancin kuɗi. To ko yanzu ma gwamna Matawalle ya taso sosai da ayyuka da taimaka wa mutane, aka samu kamar meltdown problem na kuɗi da aka samu na coronavirus da shigo. Corona ta tsaye da arzikin duniya gabaki ɗaya. Gwamnatoci da farar government da duniya gabaki ɗaya an samu karanci na kuɗin shiga, kuma har Zamfara ta yi, amma duk da haka ya yi ƙoƙari ya tallafa wa jama'a. Saboda haka ina kiran mutane su yi haƙuri, corona ta wuce, tattalin arzikin ƙasa da na jiha yana tasowa. Don Allah da za a ci gaba da ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma insha Allah. Kuma mutane da suke ganin ba sai an ce ga mukamin ka ba, kuma ba sai an zaɓe ka ba, in arziki ne na gwamnati Allah ke yi shi. Saboda haka mutane su ƙoƙari kada ta ƙara ma gwamnati nauyi, ba sai an zaɓe ka ba, sai an ce ga wani mukami ba. Alheran gwamnati yawa garin su. Ba ka da wani mukami, ba ka da wani zaɓe da aka yi, amma za ka zama alheri da samu yadda wanda aka ba wani mukami ko da aka zaɓa. Saboda haka mutane ku yi haƙuri, insha Allah za a fito da program masu yawa wanda al'umma za su karu a wannan gwamnati insha Allah. Muna godiya ga delegates, waɗannan ku ne manya, delegate masu girma. Allah ya taimake mu. Tun da aka fara, gwamna ya ƙoƙari da kwamiti aka ta sasantawa da Allah ya kawo insha Allah wannan kwamiti da ya zawo daga Abuja an sauƙaƙa masu aikinsu. Affirmation ne za a yi, gwamna da kwamiti sun gama aiki, duka 'yan majalisu na jihohi da na tarayya har sanata har zuwa gwamna, alhamdulillahi an yi wajen wata ɗaya ana ƙoƙari aka samu affirmation za a yi, an hidda kowa. Allah ya saka ma gwamna da alheri. Irin fitinin da ake samu wasu jihohi, wannan jihar tamu ba a same shi ba. Kuma wannan zaɓen da za a yi, muna da ɗan sauran lokaci kamar wata 6 kafin February ya zo a yi general election na 2003. Insha Allah duk wani ƙorafi da ake da shi da kuma na abu haka, bi Allah ta'ala za a kai ƙarshen a zo election cikin farin ciki da wadata, a zaɓi gwamnan mu da kuma 'yan majalisoshinmu cikin farin ciki da ikon Allah. Muna godiya kuma Allah ya sa an haɗe wuri guda. Wannan haɗewa da aka yi taimakon Allah ce. Kuma gwamna wanda ya yi ƙoƙari wanda suka zo, shi kan shi gwamna Abdulaziz da aka zo aka shawo kai, kuma Allah ya tabbatar da wani haɗuwa, jihar Zamfara za a samu ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali. Babu da ke kawo fitina irin bambancin siyasa. Za a samu rashin zama lafiya da kuma wanda ke kawo fitina na rashin ci gaba. Amma Allah ya taimake mu, yanzu akwai ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan fitina na rashin tsaro da aka samu an fara shawo kan shi. Insha Allah kafin ƙarshen wannan tenure da ikon Allah za a samu ci gaba da kuma ƙaruwa zama lafiya da kwanciyar hankali, inda manoma da 'yan kasuwa insha Allah za su yi rola a cikin wannan jiha tamu insha ta'ala. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kowanne yana zamne domin zartar da damar da doka ta jam'iyya ta bashi. Babu hayaniya, ba zulumi, ba shakka. In Allah ya so ya yarda, yadda kuka ga an yi wannan aiki ko za a gabatar da shi a yanzu, insha Allah a shekara mai zuwa cikin watan February haka za mu zartar da wannan zaɓe da izinin Ubangiji. Kuma ina son yi amfani da wannan dama, ina son yi amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin Zamfarawa bisa ga abin da muke ciki a yau. Lamarin siyasa ba wani abu ne sabo ko bako a wajen ku ba. Kun gan jiya Kun ga yau kuma duk abin da ake yi kun sani. Saboda haka wannan al'amari da muka jagoranta na zuwa ga wannan matsayi da muke ciki a yau na sulhu, mun shi ne tsakaninmu da Allah da al'umma ta. Saboda haka muna neman goyon bayan ku, kuma in Allah yarda gabar da za a cimma, al'umma za su gane mahimmancin abin da muka yi. Sannan ina so in ƙara jaddadawa da cewa ni Abdulaziz Yari ba kan bindiga aka ɗora min nisa hannu ba, ni ne yadda a madadin ku nisa hannu, kuma na sa hannu a madadin ku, kuma na yadda. Saboda haka idan wani ya je wata magana akan wannan sulhu, to ku san abin da Turawa ke cewa independent, shi akan ra'ayin shi magana. Ni ina nan akan sa, kuma na aminta a kansa, kuma a kansa nake, kuma na kaka nake so in tsaya, domin na yi alkawari, alkawarin da ni ba da kaina ni ba, na yi da Allah. Saboda haka ina son duk wani wanda ke wannan mu'amala, to ga mu'amalar da muke ciki a yau, ita za mu yi, kuma tsakaninmu da Allah za mu yi har inda za mu yi insha Allah. Saboda haka masu girma delegate, kun san a Zamfara muna da ɗan takara ƙwaya ɗaya tilo. Saboda haka aikin mun sauwaƙa muku, ba mai wahala ba ne. Za a zo a cika takarda, a sa hannu, an lamince mashi ya zama ɗan takara, kuma in ya zama ɗan takara, da izinin Ubangiji zai zama gwamna karo na biyu da Allah. A mu al'ummar wannan family, kamar yadda wanda babana ya gabata yadda ya ce, tun shekara 1999, 2003, 2007, 2011, inda ake yanzu, kowa yana gani a natse ake zuwa a ɗauki wanda zai takara, kuma ya takara bisa ga yadda Allah, kuma ya tsallake. Fatan mu a nan shine wannan haɗin kan da Allah maɗaukin sarki ya kaddara aka samu, Allah ya kaddara kuma jihar su ga shi wannan al'amari. Duk abin da ba ma tsammani a cikin wannan, Allah maɗaukin sarki zai yi, kuma zai zamo mana alkhairi insha Allah. Ina godiya musamman waɗanda suka tsara wannan tsari, ya yi kyau da taimakin gwamna ƙarƙashin kulawarka an tsara hilin primaries yadda ya kamata. Muna fatan Allah maɗaukin sarki, yadda aka yi tsarin nan ya yi kyau, Allah ya sa duk tsarin da jam'iyyar APC ta yi kyawo har 2027 insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, ya taimake mu, ya mana muwafuka. An ce in yi magana, an ɗan ban shawara in yi magana akan wata jam'iyya, amma ni dai gaskiya iya sani na ba san wata jam'iyya a jihar Zamfara ba da jam'iyyar APC. Ko kusa wata jam'iyya? Saboda haka ko kamfen muka je, za mu haɗa aƙidunmu da abin da muka ƙudurin za mu yi da abin da Allah ya ba mu iko za mu yi. Wata jam'iyya ba mu san ta ba, za a zaɓe mu ne akan abin da muka yarda da shi in Allah ya. Saboda haka kada ma mu ɓata lokaci kiran wata jam'iyya, domin mu ba mu san da wata jam'iyya a jihar Zamfara wadda ka exist ba a yanzu illa jam'iyyar APC. Kuma in Allah ya so ya yarda, ƙuri'a ce za ta nuna haka in Allah ya so. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
'Yan uwanmu mutanen Zamfara State, abinda ya kawo mu, Allah ya kawo mana sauki. Dalilin kamar yadda aka faɗa a dokanmu na Electoral Act mu na kasa ta party APC, kamar yadda aka sani, APC aka kafa shi a nan garin, a Zamfara State nan aka kafa APC. To alhamdulillah, mun samu karuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma alhamdulillah, manyanmu mai hakuri, gwamnanmu na Zamfara State, dan uwanmu Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ya hakura Mun zauna, an tanadi ya taro abokanen mu duka, muka zauna waje ɗaya. Kuma alhamdulillah, ko wannan haɗin kai mun gode a Allah, mun gode a manyan yadda suka tara suka kai party mu zuwa gaba. Abin da ya kawo mu a nan wajen baya da yawa. Party ya turo mu da committee members dina. Ni sunana Honorable Baba Gana Tijjani Banki, daga Maiduguri nake, dan majalisa ne na tarayya, former member, da kuma wayanda suka biyo ni, ina da Honorable Abdullahi Musa, ina da Honorable Abubakar Yarima, ina da Honorable Wakili, ina da sakatare ɗinmu Honorable Bulama Awa. Jama'a, abinda party ya gaya mana a nan, dama muka zo mu yi zabe, mu sa zabe, amma Allah ya sa ba mu da candidate da yana takara da gwamnanmu ya zo ya yi withdrawing dokan. Kawai za mu bi local government delegate ɗinmu, muna da 735, su zo su sa mana kuri'a a local government ɗinmu na 14. Kuma mun gode a delegate ɗinmu ba kaɗan ba, yadda suka bar aikinsu suka zauna a nan suna jiran mu, kuma manyanmu da suka bar wajensu sun zauna suna wannan, muna wannan aikin. Mun gode muku, Allah mai da kowa lafiya. Daga nan mu za mu fara aikinmu local government by local government. Za mu kira a zo a jefa kuri'a. Ga mun sa abunan box guda 14, daga nan a sa kuri'a, mun yi declaring winner daga nan mutum. Already da muka zo mun gama accreditation, dama dokan ya ba mu wannan yanki ne mun yi accreditation, kuma mun gama accreditation. Yanzu a fara zabe, a zuwa sa kuri'an, sai mu watse. Allah ya sa mu gama wannan abin lafiya. Mun gode muku da irin mu da kuka yadda kuka ba mu hakuri, mun gode.
Kamar yadda chairman namu ya faɗa, muna da 14 local government, 147 wards and 735 delegates. So we are going to call according to local government by local government, ward by ward, and start voting paper. We are providing voting paper each and every delegate. So we are going to commence any moment from now.
Zaɓe yanzu za a yi zaɓe domin a yi affirming mai girma gwamna a matsayin shi ɗan takarar gwamna a karo na biyu. Kamar da suka tsara, za a yi local government by local government, kowace local government za a yi ward by ward, kuma abun za a yi shi a cikin hanzari, a cikin sauri, domin a yi a kammala cikin lokaci. Bayanin da suka yi kenan. Don haka sakataren wannan kwamiti na tare da mu a nan, zai gabatar da wannan tsare-tsare yanzu kamar haka.
So, salamu alaikum. We are going to call according to the local government, sequentially number 1 to 14. So, Anka local government, we have 10 wards, 50 delegates. Come out to collect your paper.
The total number of our delegates, 735 delegate numbers, the numbers of 13 local government, which is 14 local government, which is five state delegate. We casted the voters. The casted voters number is 733, which is we lost the two only out of 35. By the virtue of the power vested in me as the chairman of the Governorship Primary Election Committee, I hereby declare the return of Dr. Muhammad Bello Matawalle as the winner of this, our just concluded primary election, having scored the highest numbers of valid total voters cast of 770, 733 votes, which I declare him winner.
Congratulations. We wish him good luck. And I want to add more of this. Jama'a, salamu alaikum. 'Yan uwanmu mutanen Zamfara, manya-manyanmu da yaranmu da matanmu, mun zo ƙarshen primary election namu na gwamna wanda muka gama yanzu. Akwai abin da nake so in shaida muku. Duk 36 na Najeriya, ba inda za mu ce Allah ya taimaka mana, Allah ya yi mana abin da muke so. Mun gode a Allah, ba don domin komi ba ne, wannan manyan mutane mu wanda suka zauna, musamman ma Abdulaziz Yari da Dr. Muhammad Bello Matawalle, aminina ne su wannan, muke tare da su over shekara 20 da wani abu. Mun yi majalisa tare da su, kuma na san irin hakurinsu, na san irin yanayinsu na tafiya da jama'a. Allah yana son ku, su suka zama manyan ku na Zamfara State. To shi yasa nake roƙo delegate ɗinmu da supporters ɗinmu na APC na jihar Zamfara. Wallahi Allah ya ba mu nasara, don saboda mun samu kun manyan mutane wanda suke da haƙuri, musamman ma sanatocinmu guda uku, gwamnanmu shine babbanmu, da 'yan majalisa mu guda bakwai, da 'yan majalisar jihar guda 26. Allah ya taimaka a ƙarƙashin tutanmu na APC. Allah ya ba mu nasara 24 'yan majalisar jihar. To ku fito kwanku da kwarkwatanku mu yi zaɓe, mu yi facing other opposition. Yanzu na APC an kararasar. Abinda muke jira, insha Allah, next general election namu, in Allah ya kai ranmu, mun tabbatar Allah zai taimaka mana, Allah kuma ya taimaka mana. Kuma insha Allah APC gaba da baya za mu samu nasara a jihar Zamfara. Jama'a, zuwa aka yi muka zauna nan, an yi haƙuri, mun gode muku. Doka ne, dole mu bi doka, don kasan jihar Najeriya gaba ɗaya ana kallon Zamfara, abubuwan da take faruwa da kuma abin da ta kafta faru. To shi ya sa muka bi dokan da ya kamata. Manyanmu a zaune, mu da muka tura mu daga National Secretariat mu yi abin da doka ta faɗa, insha Allah kuma mun yi dokan a cikin daidai hanya. To mun gode muku, jama'a Zamfara State, mun gode muku 'yan press namu, mun gode muku mata da yara. Allah ya sa mu ci gaba, mu ci nasara. Your Excellency Dr. Muhammad Bello Matawalle, congratulations. Allah ya kai ranmu da for general election. Salamu alaikum.
Waɗannan su ne muhimman jama'a da za su rako His Excellency Duniya yau ƙarar ta shaidi mai daraja gwamna shi ne jagoran zaman lafiya. Ƙarawa da ƙaro jagoran sulhu alheri ne na jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ya yi sulhu da wani bindiga na daji domin a zauna lafiya. A siyasance ya yi sulhu domin a zauna lafiya, a dawo siyasar nan ta ɗaya wadda jam'iyya ɗaya tun 1999 zuwa yanzu, wanda ya haɗa kan kowa da kowa. His Excellency wanda ya riga ya haɗa kowa, ya zama unified factor of Zamfara community. So congratulations, His Excellency.
Domin ganin yadda Zamfara ta taso, amma suka taho duk wani abu da suke da shi suka haɗe shi, suka zo suka ba da gudunmuwarsu domin wannan gwamnati ta ɗore kuma a taimaki al'ummar jihar Zamfara, kuma Zamfara ta samu zaman lafiya. Idan kun tuna da, za ku ga cewa mu ne ke faɗa da ɗan uwanmu. Yau ga shi duk muna tare wuri guda, sai mu gode ma Allah. Lokacin da muka fara wannan, muna Saudiya, Sabon Daji, muna hotel.
Ya yi magana da ni, ya ce, mai girma gwamna, ya kamata mu dubi wanda za mu zo mu haɗa kai da ɗan uwanmu domin mu zama abu guda. Mun yi kusan awa 2 muna meeting da Sabon Jaji a hotel, a ɗakin shi, ni isko shi da kaina. Muka kai ƙarshen cewa in Allah da in mun dawo, duk abin da muka ji za mu jaye shi domin Zamfara ta samu zaman lafiya. Yau alhamdulillah ga Zamfara ga muna gabaki ɗaya mu muna abu ɗaya. Saboda haka su ne waɗanda suka taimake mu domin mu ɗinke ɓarakar mu. Wannan godiyar da ni na fara yi musu shine muna da jagorori a tamu ƙungiya ta APC wadda ta haɗa da Bashir Yuguda, ta haɗa da Hassan Nasiha, Sahabi Ya'u Kaura, Sanata Ɗan Iya, da sauran waɗanda muka tare da su, da sakataren gwamnati da sauran da chief of staff da sauransu. Su suka zo suka yarda da wannan duk mu haɗe domin mu bambance. Wannan shi ya nuna Zamfara al'ummar ta yanzu kowa kan shi ya dawo tunanin mu menene za mu yi jama'a su samu zaman lafiya. Idan duk waɗannan shugabanni za su haɗa abin da suke ji da shi, su yarda a zo a yi abu guda domin jihar Zamfara, to al'ummar jihar Zamfara sai mu ƙara gode ma Allah. Domin waɗannan mutane ba abin da za mu yi sai mu yi hamdala mu ce alhamdulillah. Yau waɗannan mutane sai mu ci gaba da addu'a Allah shi cire shaiɗan daga zukatunmu gabaki ɗayan mu. Sannan kuma mu ƙara tabbatar ma da al'umma wannan abu da muka yi mun shi tsakaninmu da Allah ba tare da niyyar cin zarafin kowa ba ko kuma mu kuntata ma wani. Mun yi ne domin dukkanmu mun yi ittifaƙin cewa yin haka shi zai sa Zamfara ta zauna lafiya. To tunda ko duk sun ka yarda Zamfara ta zauna lafiya, muka zo muka ɗinke muka yi abu guda. Ya kamata al'ummar jihar Zamfara ku wa kanku ƙiyamun laili, ku san wa'annan su ne masoyanku. Yau duk wanda ya fita daga cikin wa'annan bayin Allah huskokinsu da kuke gani, sannan ya ce yana son ci gaban jihar Zamfara, kun san ƙarya yake yi. Domin wa'annan su ne mai taimaka ma al'umma, wa'annan mutanen su ne ke ɗauke da mutane, su ne ke hidimar mutane dare da rana, su ne ke yi ma mutane lalurar su ta yau da kullum. To duk mun kai da muka ce za mu yi abu guda. Kuma duk waɗanda ma mun ka kirawo sun ka ƙiza suka ce za su ja daga, to sai al'ummar jihar Zamfara sai kuwa kan ku ƙiyamun laili ku ga su wane ne masoyanku. Kun sani dukkan su kowa na da buƙatar da ta yi wanda an ka bashi. Amma don a zauna lafiya suka yarda don al'ummar jihar Zamfara su zauna lafiya. Saboda haka su al'umma an gaba gare su, wallahi ba buƙatar su ba. Mun yi da yawancin su sai suka ce in dai za a zauna lafiya, in za a samu su ba su mukammai. Amma daga sama aka ce dole sai sun anshi mukammai domin shi zai tabbatar da zaman lafiyar da ake so. Kuma suka yarda da cewa sun an karɓa. Saboda haka ya kamata al'umma ku yi ma wa'anda bayin Allah adalci, sannan ku san da cewa yau jihar Zamfara ba ta da gehe. Duk wanda ya koma gehe, to mun ɗauka ba ɗan Zamfara ba ne. Domin nan ne ita ce Zamfara. In kuma akwai wata Zamfara, to a faɗa mana ita. Saboda haka ai akwai ta, babu ta. Saboda haka idan yau muna son mu yaƙi 'yan ta'adda, duk al'ummar da sun kai a zo a haɗa kai a yaƙi 'yan ta'adda, wasu sun fito sun ce su ba su son a yaƙe su, sun koma gehe don su rinƙa yin zagon ƙasa ga gwamnati. Yau alhamdulillah, yanzu Zamfarawa za mu tsaya mu mutane aiki domin hankali ya kwanta, mun samu natsuwa. Sannan yanzu da hankalinmu ya kasu kashi, waɗanda su ba da shawara daban, waɗanda su ba daban. To yau ga shi za a rinƙa ba da shawara guda wanda za ta taimake ku. Saboda haka muna ƙara kira gare ku, yanzu za ku ci gaba da yi mana addu'a, gwamnati za ta fito da tsari na tallafa ma al'umma, gwamnati za ta ƙara tashi tsaye ta yaƙi 'yan ta'addan da ke damun mu. Domin yanzu bakin mu guda za mu tsaya ga kowa, kowa zai kawo gudunmuwar shi ta hanyar da Allah ya hore domin mu tabbatar da 'yan ta'addar da ke addaba mu yaƙe su in Allah ya yarda. Saboda haka muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, ina godiya ga waɗanda shugabanni gabaki ɗaya da delegate da mutanen fatin mu na APC akan wannan karamci da suka yi man, akan ƙara ba da dama na in fito in tsaya takara karo na biyu a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai daraja. Ina ƙara kira gare ku, Su an namu, su ka kanmu, su muke so, su ke so. Da haka muna godiya da sauran 'yan takarar da suka janye, musamman wannan ɗan namu da ya zo ya tsaya takara ta yau, da kuma wani ɗan guda wanda ya zo takara ɗan majalisar tarayya a cikin wannan fili, ya zo ya jaye mana ɗan mara da gudu. Da haka muna godiya ga duk wani ɗan takara da ya mutunta waɗanda al'umma suka jaye, suka bar yawancin su all of babu ɗan takara. Muna godiya, muna kira da sauran 'yan takara waɗanda suke jayayya da su dubi fuskokin al'umman nan su zo su jaye su zama waɗanda Allah ya bama. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Aka yi suka zo suka zaɓi mai daraja gwamna domin ya tsaya matsayin ɗan takara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mai da kowa gidan shi lahiya. Muna roƙon samun da suka rage wanda za a yi da maraicen nan na State Assembly da kuma House of Reps na gobe da sanatoci, a yi su lafiya, a ƙare lafiya. Muna roƙon Allah shi.
To kai ko duka.